Labarinmu na gaba na cewa a shekaran jiya Juma'a ne shugaban ƙasar Sudan Umar Hassan Ahmad al-Bashir ya je buɗe wani katafareren masallaci da ƙungiyar Almuntada ta gina. Ƙungiyar ta Almuntada ta yi wani babban gini ne na a zo a gani a anguwar yadda take cikin birnin Khartoum a ƙasar Sudan. Ginin ya haɗa da masallaci da za a riƙa yin sallar Juma'a a ciki, da ɗakin karatu wato labirari, da kuma ɗakunan taro conference hall, sannan kuma aka yi ɗakin karatu na zamani electronic library, da kuma wato farfajiyar da za a riƙa nuna kayayyakin tarihi na musulunci. Buɗe masallacin na zuwa ne a lokacin da ƙungiyar take yin wani babban taro a ƙasar Sudan mai taken mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da ƙungiyoyin da ke ba da agaji da kuma haɓaka aikin da'awa gaba a nahiyar Afirka, tare da koya musu hanyoyin da za su bi domin su gudanar da ayyukansu a zamanance kuma cikin sauƙi. Shugabanni da dama ne suka zo wajen taron daga ƙasashe daban-daban, wato shugabannin ƙungiyoyi da dama ne suka zo wajen taron da kuma malaman addinin musulunci daga ƙasashe daban-daban. A lokacin da aka yi bikin buɗe taron ran Juma'a, wanda za a kwashe kwanakai 5 ana yi, an raba kyaututtuka da lambobin yabo ga ma'aikatu da dama, ciki hadda wannan ma'aikata tamu wato Africa TV, inda ta samu lambar yabo ta musamman a wajen wannan taro. Za a ci gaba da yin taron ne har zuwa ranar Laraba mai zuwa. Daga cikin mutanen da suka halarci taron akwai wanda suka bayyana ra'ayinsu da kuma makasudinsu na wannan taro kamar yadda za mu gani da ni da ku yanzu.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda ya ba mu damar halartar wannan taro mai matuƙar muhimmanci wanda ake gabatarwa a halin yanzu a nan Sudan a Khartoum. Taron da ake wato gabatarwa wanda ya shafi ƙungiyoyi masu aiki domin ci gaba na musulmi da musulunci a Afirka. Kuma abinda taron zai tattauna a kai shine yadda za a ciyar da waɗannan ƙungiyoyi gaba, yadda za a samar musu wato wani canje-canje da zai sa gabatar da ayyukansu su zamo sun dace da zamani, sun dace da lokaci, sun dace da rayuwa da yanzu ake ciki. Babu shakka irin wannan a taro wanda ya ƙunshi mutane daban-daban waɗanda suka zo daga gurare daban-daban na duniya, wasu sun zo daga nan Afirka, wasu sun taho daga Europe, wasu sun taho daga Asiya, wasu sun taho daga ƙasashe daban-daban wanda aka haɗu domin a tattauna hanyoyin da za a bi wajen a ga cewa ƙungiyoyin da suke aiki domin ciyar da wato da addinin musulunci da kuma rayuwa ta 'yan Afirka sun samu wato hanyoyi na zamani yadda za su iya cika wato ayyukansu tare da wato dacewa da zamani. Wannan taro insha Allahu zai gabatar da abubuwa masu amfani ƙwarai da gaske wanda kuma za a ga amfaninsu a ƙasa. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu waɗanda suka yi yunkurin haɗa wannan taro kuma suka tsaya akan ganin cewa wannan taro an samu nasara a cikinsa. Muna fatan Allah ta'ala ta ya ba su lada, Allah ta'ala ya sa musu a mizani. Mu kuma da aka yi don mu, Allah ta'ala ya sa mu yi aiki da abin da za mu wato gani za kuma mu ji a wannan taro, da fatan Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni sunana Ja'far Khamis, na zo ne daga ƙasan Togo. Na zo ne domin in halarci multaka wanda Almuntada suka shirya domin ci gaban ƙungiyoyin da suke aiki tare da Almuntada cikin sauran garurukan Afirka. Na zo ne da sunan ƙungiya mai suna Jam'iyyatul Wifaq daga Togo da take da alaka da Munazamatul Muntada a Sudan. Gaskiya wannan multaka ita ce multaka ta biyu na samu musharaka a cikinta. Wancan shekaran na halarci multaka da aka shirya a kasan Turkiya cikin birnin Istanbul. Wannan ita ce multaka ta biyu da Allah ya kaddara halarta na a cikinta, cikin wannan wuri mai albarka, cikin wannan kasa mai albarka, kasan Sudan. Wannan multaka tana daga cikin taron da suka ba da amfanai masu yawa a cikin ayyukanmu, a cikin jam'iyyarmu, Togo, Jam'iyyatul Wifaq li at-Tanmiya al-Ijtima'iyya wa Thaqafiyya. Haka nan zan ce muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka wa wannan ƙungiya mai albarka ta ci gaba kowane lokaci a cikin aikinta, cikin tafiyar da musulunci gaba a cikin wannan ƙara ta Afirka. Allah muke roƙa subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai ko ina suke a doron ƙasa. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro ne na duniya da ake yi akan ƙungiyoyin sa kai wanda suke taimakon ɗan adam a duk inda suke a faɗin duniya, musamman ƙungiyoyin da suke ƙasashen Afirka. Ana yin shi ne domin ƙara wa juna ilimi da kuma nuna yadda ake aiki kafaɗa da kafaɗa. Bai kamata a ce mutum yana aiki shi kaɗai ba. Duk ƙoƙarin da yake yi, idan shi kaɗai zai yi wannan aikin, to ƙoƙarin shi zai iya durƙushewa, sannan aikin zai iya mutuwa. Amma idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, wato aka haɗa hannu da waɗansu waɗanda ra'ayinku suka zo ɗaya, al'adunku ya zo ɗaya, tunaninku ya zo ɗaya, sa'annan kuma wato hanyoyin da za ku bi ku isar da wannan saƙo ya zo ɗaya, to aikin zai zama ya wanzu. Saboda haka muke kula da ƙungiyoyinmu na addini da ƙungiyoyinmu na sa kai masu wanda ake aiki daban-daban a ƙasashenmu na Afirka da su dinga ƙoƙari suna haɗa kawunansu suna yin aiki. Idan wannan ƙungiya ta zama cewa ta yi fice ta wajen ɓangare kaza da kaza, to ƙungiya ta kaza ita kuma ta ba da haɗin kai idan irin wannan aikin ya zo, ta nemo waccan ƙungiyar da take ta yi fice wajen wannan, domin ita za ta yi aikin zai kuma fi isarwa ga al'umma da ake buƙata. Hakanan waccan ƙungiya da waccan ƙungiya za su iya haɗuwa. Ƙungiyoyi uku ko huɗu ko biyar kamar yadda kuka gani a nan, ga su nan ƙungiyoyi ne guda biyar wanda suka haɗu suka shirya wannan taro. Saboda haka ashe ba laifi ba ne a ƙungiyoyi daban-daban su zama sun saka abubuwa daban-daban, sun haɗu sun tattauna akan abubuwan da suka haɗa kai don su zama cewa sun taimaka wa junansu kuma suna shawarwari akan wannan. Da wannan nake cewa Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ƙungiyoyinmu na Afirka su gane irin waɗannan abubuwan, su zama sun yi amfani da irin wannan dama don su samu su ga cewa an gudu tare an tsira tare, kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya wa abin albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika zuciya takan yi fari, ta yi haske, ta ji daɗi a yayin da ta haɗu da 'yan uwa daga ƙasashe daban-daban, musamman na wannan nahiya tamu ta Afirka, domin kyautata ayyuka na jin ƙai da tallafawa juna domin yaɗa addinin Allah. Irin wannan taro hakika muna da matuƙar buƙata da shi domin mu ɗaga ayyukanmu zuwa ga ci gaba, kuma mu dace da lokaci da zamani da ake ciki domin ayyuka na addini da na alkhairi ya samu ci gaba. Alhamdulillah, wannan munazzama ta Almuntadal Islami ta shirya wannan taro da bita domin kyautata ayyuka na alkhairi a ƙasashen Afirka, wanda muna daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu akan wannan alkhairi. Abin da ake tattaunawa a kai shine gina al'umma, musamman matasa waɗanda suke akan ayyuka na alkhairi. Wannan dama ce muhimmiya ga dukkan ainihin cibiyoyi na addini masu aiki na alkhairi domin su samu bita. Bahaushe yana cewa ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Bi ma'ana dukkan aiki da kake yi kana buƙatar a ƙara yi maka bita, ƙara kyautata aikinka a ciki. Wannan kuma shine koyarwar addininmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi ingantacce, Allah yana son bawan da idan zai yi aiki ya kyautata shi, ya ƙware a cikinsa.
Allah ya datar da mu alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.